الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Yawwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa an hukum, annabi kai hukunci bainahum tsakankanin Yahudu. Bima anzalallahu, da abin da Allah ya sauko ma Qur'ani, wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son ransu, wa hazarhum, kiyaye su, an yaftinuka, kar su beshe ka, an ba'ad gabarin shashan ma anzalallahu ilayka, abin da Allah ya sauko ma. Allah ya ce fa in tawallau, in sun juya daga wannan hukuncin da aka sauko na Alqur'ani, wa aradu, suka nemi gairahu, wata magana ba wannan ba, fa alamanna ma, ka sani annabi, yuridullahu, Allah yana nihi, an yusibahum, ya kama su da uquba tun a duniya, bi ba'd zunubihim, da sashen zunubansu da suka aikata. Yana daga cikin zunufan nasu juya daga barin gaskiya, ya sakauta musu gaba zunubinsu baki ɗaya, kuma fil uquba, fil ukra, a lahira. Wa inna kasira minan nasi, Allah ya ce amma masu yawa daga mutane la fasiquna, wallahi marasa da'a ne.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Allah ya ce afa hukumul jahiliya, shin yanzu hukuncin jahiliya ne yabghuna suke nema, yaɗlubuna minal madahana, dan daga ha'inci, wal maili, da karkata. Iza tawallau, in sun juya, istifhami a nan inkari na an ƙi ne. Afa hukumul jahiliya yabghuna, ai ba hukuncin jahilci ba za su nema ko? Wa man ahsanu min Allahi hukuman, wane ne mafi kyawun hukunci daga Allah? Liqaumin, ga mutane, yuqinuna, da suke imani, bihi, da shi. Khusu bizikr, ana an keɓance su da ambato, li annahumul ladzina yatadabbarunahu, dan masu imani suke lura da abin da Allah ya ce kuma su gane gaskiya ce aka aikata.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tattakizul yahuda, kar ku riƙe Yahudawa, wan nasara, kar ku riƙe nasaru, auliya a masoya, tuwalunahum wa tuwaddunahum, ku bi su ku so su, kar ku yi. Ba'aruhum, shashen Yahuda da nasara, auliya ba'ar, su ne masoya juna, li ittihadihim, dan ɗaya suke, fil kufri, cikin kafirci. Wa man yatawallahu minkum, wanda ya jibinci lamarin su daga cikin ku mu'minai, ya bi Yahudu da nasara, fa innahu, shi, minhum, iya daga cikin su, cikin jimlar su. Inna Allaha, ku tabbata Allah, la yahdil qawmaz zalimin, bai shiryar da mutane azzalimai, bi muwalatihim, da soyayyar da suke yi ga al-kuffar, kafura.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Allah ya ce fataral lazina, zaka ga waɗanda fi qulubihim maradun, a zuciyarsu akwai ramnin i'tiqadi, wanda imaninsu bai zamna musu ba, kamar Abdullahi ibn Ubay munafiki. Allah ya ce yusari'una fihim, gaugawa suke a cikin soyayyar nasaru da soyayyar Yahudawa. An ce kaka kuke haka kuna musulmi? Yaquluna, sai suke cewa, mu'tazirina anha, suna ba da hamzarin wai abin da yasa suke son su. Nakhsha, tsoro muke, an tusibana da'ira, kad masibar zamani ta saye mu, yaduru bihad daharu, wadda zamani ke kewayewa, alaina kanmu, min jadabin, daga hwari, au galbatin, ko rinjayen yaƙi, wala yatimma amra Muhammadin, tsoro muke kal al'amuran na Muhammadu ma ya ƙi cika.
Fala yamiruna, mu je awo su ki mana awo da kuɗinmu. Qala ta'ala, Allah ya ce wa mu'mine ku bar su. Fa asallahu, ya kusata Allah, an yatiya bil fatahi, da zai zo da buɗi, bin nasar kenan. Kun gane ko? Li nabihi, ga annabi, bi izhari dinihi, da bayyana addinin na Allah a hannun annabin. A wani ko wani al'amari min indihi, daga Allah, bi hataki sitril munafiqin, da ketawa sitril munafikai, wa ibtirahihim, da kunyata Yahudawa da Nasaru. Fa yasbihu, wannan masu soyayya da su su wayi gari nadimina, masu nadama, ala ma asarru, ga abin da suka ɓoye, fi anfusihim, a cikin ransu na shakka da soyayyar kahurawa. Wa yaqulun ato.
يقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Wannan ana karanta shi bi wawin da wawu adabiha ko bawo. Yana cewa yaqulul ladzina amanu, wanda sun ba da gaskiya suna cewa junansu da juna, idza hutika suturuhum, an keta asirinsu, ta'ajjuban, mamaki, a ha'ula'i, shin wannan ne, allazina aqsamu billahi, wanda suka rantse da Allah, jahda aymanihim, mutuƙar rantsuwarsu, ma'ana gayati ishhadihim biha, mutuƙar rantsuwarsu da ƙoƙari a cikin rantsuwa, suna cewa innahum lama'akum, wai su tare da ku suke cikin addini. To ga kuma kahurai sun kumyata da Yahudu da Nasara, ga kuma annabi ya samu nasara, addini ya zamna. Allah ya ce habida ta amaluhum, aikinsu ya ɓaci mai kyan ba a so. Fa asbahu, sun waye gari sun koma khasiri da taɓaɓɓe a duniya, bil fadiha da kunya, wal akhira, a lahira kuma bil iqabi, da hukuma.
يا أيها الذين آمنوا من يرتدد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, man yartad, wanda ke ridda, bil fakki wa idgami, ko man yartadidde an yi fakke kenan, ko man yartadde an yi idgam kenan, a sa dal cikin dal. Minkum, daga cikin ku, an dinihi, ya bar addini, ilal kufur, ya koma kafurci. Kun gane? Ikhbarun, an ba da labari, bima alima Allah ta'ala, da abin da Allah ya sani, wuqu'ahu, zai afku. Wa qad irtadda, kuma sun yi ridda, jama'atun, wata jama'a, ba'da mautin nabi, bayan annabi ya bar duniya. Allah ya ce fa sawfa yati Allahu, a sannan Allah ke zawa, ya ce bi qaumin, da wasu mutane, yuhibbuhum, da Allah yake son su, wa yuhibbunahu, suna son addinin Allah, badalahum, musanyar wa'ancan da ba su mutanen kirki ba. Wa hum qaumu haza, annabi ya nuna wani sahabi ya ce su ne mutanen wannan. Wa ashara, ya nuni, ila Abi Musa al-Ash'ari, ga Abi Musa Ash'ari. Rawahu al-Hakim, Hakim ya rawaito hadisin fi sahihi. Azillatin, ga su nan makaskanta, alal mu'minin, ga mu'minai ba kowa ba ne, amma a'izzatin, masu girman daraja ne, ma'ana suna da tsanani, alal kafirin, ga kahurai, kahurai girman su suke gani. Yujahiduna fi sabilillahi, yaƙi suke dan tai da addinin Allah, wala yakhafuna, ba sa tsoron laumata la'imin, zargin mai zargi, fihi, a cikin yi dan Allah, kama yakhaful munafiquna, kamar yadda munafukai suke tsoron laumar kuffar, zargin kahurai, kar su ce musu kaka kuke yin haka.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Allah ya ce zalikal mazkur, abin ambatan nan, min al-awsafi, daga siffar can da aka wasafa ta munafukai da kahurai, da kuma keta asirin kahuran, da kuma cewa a yi nisa da Yahudu da Nasara, kal a ɗauke su ko maganarsu. Wannan fadlullahi yutihi man yasha, farala ce ta Allah ke bai wanda ya kaso. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwacin farala ne, alimun, masani, biman huwa, Da wanda shine ahluhu, ma'abucinta. Wa nuzila, an sabko aya, lamma qala Ibn Salam: ya Rasulullah, lokacin da dan Salam ya ce, ya ma'aikin Allah, inna qaumana hajaruna, ai mu mutanen mu sun kaurace mana, komi ba a yi da mu saboda mu ba addini. Inna ma waliyukumullah. Sai Allah ya sauko al-aya ya ce, a'a, ai ku mu'mini masoyanku Allah wa rasuluhu da manzon Allah, wallazina amanu, da wanda suka ba da gaskiya, su ne masoyanku. Allazina yuqimuna salata, wanda suke tsaye da sallah a lokacinta, wa yutuna zakata, su ba da zakka a lokacinta, wa hum raki'una, suna makankanta da kansu, ay yasiluna salatan tadawwi, suna sallah sallar nafila bayan sun yi sallar farilla.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Allah ya ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda ya riƙe Allah ya riƙe ma'aikin Allah su ne masoya. Wallazina amanu, ya riƙe wanda suka ba da gaskiya, fa ya'inuhum, yana taimakon su, wa yansuruhum, yana dai taimakon su. Adabut tafsir ya ce fa inna hizballahi, mutanen Allah, humul galibun, suke da rinjaye, li nasarihi, dai taimakon Allah, iyahum, ga mutanen. Auqa'ahu mawqi'a, ya dora shi ma'aza. Fa innahum, ita shi wannan bayanan, li'annahum min hizbihi, an yi bayani cewa su wannan suna daga cikin jama'a shi, ai atba'ihi, masu bin shi. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, la tattakizu allazina takazu dinakum huzu'an, kar ku riƙe wanda suka riƙe addinin ku abin izgili da shi, wa la'iban, da wargi, min allazina utul kitaba, daga wanda aka ba su littattafai gabanin ku, Yahudu da Nasara, min qablikum, gabanin ku, kar ku riƙe wal kuffara, da kahurai, auliya, a masoyanku. Allah ya ce wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarki muwalatihim, ku bar soyayya wa da kahurai, in kuntum mu'minina, in kun zamanto masu gaskiya cikin imani, sadiqina fi imanikum, masu ba da gaskiya cikin imaninku.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Allah ya ce idza nadaytum, su ne wanda in kun yi kira, ila salati, ga sallah, bil azani, in ladan yayi kira, ittakazuha, sai su riƙe sallar huzu'an, da izgili, wa da ibada, wasa, bi an yastahzi'u biha, su riƙa mai dariya an yi kiran sallah ko a ina aka gan shi, wai tarahakuna, wai suna dariya, wai kiran sallah wasa ne. Allah ya ce zalika, abin da yasa suka riƙe kiran sallah da wasa, bi annahum, dan su, qaumu, wasu mutane ne, la ya'qiluna, bassa hankalta. Wa nuzila, an sabko aya, lamma qala yahudu lin nabiyyi, lokacin da annabi ya ce wa Yahudawa, biman tu'minu min ar-rusul, da wa kake yarda ka yi imani daga manzanni? Faƙala, sai annabi ya ce masa, farko dai billahi, na yi imani da Allah, wa bima anzala ilaina, da abin da ya sauko mana gare mu, zuwa ƙarshen aya. Falamma zakara Isa, lokacin da Annabi Muhammadu ya ambaci Annabi Isa, ƙalu, sai Yahudu suka ce, la na'lamu dinan sharran min dinikum, ba mu san ba wani addini koma baya daga addinin nan naku na Musulunci, tunda kuka zana Annabi Isa kuka ce mutumin kirki ne, annabi ne, Allah ya aiko shi. Allah ya ce, kul ya ahlal kitab, ce musu, ya ku Yahudu da Nasara, hal tanqimuna minna, kun yi inkarin lamari ne daga mu, illa an amanna billah, ba komai ba kuke inkari dan mun imani da Allah ne ɗaya, wa ma unzila ilaina, da abin da aka sauko mana. Mu ku a cikin mun gani Isa annabin Allah ne, ma'aikin Allah ne, wa ma unzila min qablu, da abin da aka sauko gabanin wannan Qur'anin ga annabawa, wa anna akasarakum, amma mafi yawan ku Yahudawa, fasiquna, fasikai ne marasa da'a. Annabi Isa annabi ne, kowa ya sani.
قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
Suna cewa ala anna Ala an amanna, a bisa cewa mun ba da gaskiya, al ma'ana abin da yake nihi, ma tunkiru da illa imanana, ba komai kuke ƙi ba ku Yahudu da mu musulmi, sai baikon gaskiyar mu. Mun yarda kowane annabi da Allah ya aiko annabi ne, daga cikin su ma wanda kuka ƙi din, Annabi Isa da Annabi Suleiman, mun yarda annabawa ne, haka Allah ya gaya mana Alqur'ani. Wa mukhalafatikum, mun saba muku, fi adam qubulil muqbari, cikin rishin karɓar abin da aka ba da izina anhu daga barin Alqur'ani, bil fasiki, muka ce fasikanci ne, duk abin da ya zo babu shi a Qur'ani fasikanci ne, ku yi nisa da shi. Qul, gaya musu, hal unabbi'ukum, ko kuna so in ba ku labari, bi sharrin, da abin da ke koma bayan min zalika, daga wannan abin, Allah zai tunkiru da wanda kuke inkarin shi, shine masuba, baikon lada, sakamako, inda Allah, gurin Allah, shine man la'anahu Allah, wanda Allah ya la'anta, ya nisa sashi daga jin kai, wa gariba alaihi, ya mushi hushi, waje ala minhum alqiradata, ya sanya burwai daga cikin su, wal kanazira, da aladu, bil masaki, da juye halittarsu daga surar mutum zuwa surar biri da surar alade. Wannan sharrun shine sharri, ba imani da Qur'ani ba ne sharri, ko ku ne Allah yawa haka. Wa abdad dago, kuma aka mai da wasu masu bautar shaidanai, bi da'atihi, da biyayya shaidanin. Wa ru'iya fi minhum ma'ana man, an kiyaye a cikin minhum da ma'ana ta man, wa fi ma qablahu, da abin da ke gabanin shi, lafazuha, lafazinta ne. Masu wannan humul yahudu, su ne Yahudawa. Wa fi qira'atin, a wani karatu ana karanta shi bi rammi ba'in, da rubu'a ta ba, kun gane ko? Wa irafatihi, da dangana shi, ila ma ba'dahu, ga abin da ke bayan wannan, ismu jam'in li abdin, kun gane ko? Suna ne na jam'u ga abdu, bawa, abu diddagu, ana karanta shi wa abu diddagu, kun gane ko? Wa nasabi wa abada dagu, ko wasali sama, bil adabi alal qirdata, abu saburwai. Ula'ika, masu wannan, sharrun makana, su ne koma bayan matsayi, tamyizun lima ma'awahumun nar, an rabe ga wanda makomarsu wuta. Wa arallu an sawa'is sabila, su ne mafi bacewa daga daidai ɗin hanya, sun bar hanyar gaskiya. Asalin sawa'i, asalin daidai, alwasa, da tsaka. Wa zukira sharrun, an ambace shi sharri, wa arallu, mafi bata, fi muqabalati qawlihim, daidai da wadarsu, la na'lamu dinan sharran min dinikum, da suka ce musulmi ba mu san ba wani addini koma baya daga addinin ku musulunci, tunda kun girmama Isa, kun girmama Sulaiman. Allah ya ce wa iza ja'ukum.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون.
Allah ya ce wa iza ja'ukum, in munafukan Yahudawa sun zo gurin ku musulmi, qalu, sai su ce amanna, mun ba da gaskiya, wa qad dakalu, sun shigo, ilaikum, gare ku, mutalabbisina, sun garwaya, bil kufr, da kahurci sun shigo, wa hum, su, qad haqiqan karaju, kuma sun huta, min indikum, daga wurin ku, mutalabbisina, masu cuɗanyawa, bihi, da kahurcin. Allah ya ce wa lam yu'minu, ba gaskiya suka ba da ba. Wallahu a'lamu, Allah ne masani, bima kanu, da abin da suka zamanto, yaktumuna, suna rihewa, minin nifaqi, da munawuci.
وترى كثيرا منهم يسارعون بالإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa tara, kana ganin, kasiran, masu yawa, minhum, daga cikin Yahudawa, yusari'una, gaugawa suke, ya ƙauna sari'an, suna amkuwa da gaugawa, fil ismi, cikin ƙarya, su yi ƙarya, su yanko, su ƙara, su wani Uzairu bin Allah da maganganun banza, wal udwana, da ƙetare iyaka a cikin zalunci, wa akalihim suhut, da cin haramun kamar rashawa cikin hukunci. Allah ya ce labisa, yayi muni, ma kanu, abin da suka zama to amulan, suna aiki, am lahum hadha, aikin nasu wannan.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ya ce laula, mi ya hana, yanhahumur rabbaniyuna, malaman su masana Allah su hana su ma, wal ahbar, da malaman su na fiqihu, an qaulihim al-isma, ga wadar ƙarya, wa akalihim suhuta, da cin haram, Ya ce labisa, ya yi muni, ma kanu, abin da suka zamanto yasna'una, suna aikatawa, tarkuhum nahyuhum, da suka bar hanawar wancan masu cin rashawar, masu waɗin ƙarya da malamai suke hana su. Labisa ma kanu yasna'una, wallahi ya yi muni abin da malaman suka zamanto suna aikatawa, barin wa'azi, kowa ya ki magana, ana saba Allah.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce, lamma riqa alaihim, lokacin da aka kuntata musu, arziki yayi wuya, dan me? Bi takazibihim annabi, dan sun karyata annabi, ba da an kanu akasaran nasu malan, bayan da sun yi kowa dukiya, da annabi ya zo da alkur'ani suka karyata, sai Allah ya talauta su. Suka ce yadullahi magalula, kyautar Allah abin rikewa, makabura, an idarar riziki, ya bar zuwa arziki, alaina, gare mu. Kanau, sun yi alkunya, bihi, da wannan, anil bukuli, daga rowa, suna nihin wai Allah ya yi rowa. To ta'ala Allahu an zalika, Allah ya yi ƙarhin haka nan. Qala ta'ala, Allah ya ce gullat aydihim, hannunsa ce ta riƙe ga aikata alheri, ma'ana du'a'un alaihim, hannunsa ce ta riƙe alheri yaki zubawa hannunsu. Walu'inu, Allah an ce su, bima qalu, da abin da suke wasafa Allah da abin da bai dace a wasafa Allah ba da shi na rowa. Qalu, suka ce bal, Allah ya ce bal, gaya musu, ya dahu, kyautar Allah, mabsuɗatani, abin shinhudawa, ma'ana mubalaga fil wasafi bil judi, an kai mutuƙa cikin wasafa Allah da ungo. Wasannan yaddu, an toge hannu, li ifadatil kasara, dan zubawa da yawa. Kun gane ko? Izgayata ma yabzuluhu as-sakayu, dan mutukal abin da hannu ke badawa, zubawa, min malihi, daga dukiya, an yi huda ma bi yadaihi, ya ba da abin hannu. To kyautar Allah ta hi ƙarhin abin da za a ɗauko a hannu a zuba. Kun gane ko? Kwarara ta yake yi. Kun gane ko? Yawa, yunfiqu, ciyatarwa yake, kaifa yasha'u, yadda yake so, min tausi'in wa tadyiqin, daga yalwatawa da kuntatawa, la itirada alaihi, ba mai cewa Allah dan me kai wannan. Wala yazidanna kasiran minhum, za su daɗa masu yawa daga cikin su, ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka sako gare ka daga Allah na Alqur'ani, ɗughyanan, dan shishigi, wa kufra, da kahurci, li kufrihim bihi, dan sun kahurta da Alqur'anin. Allah ya ce wa alqaina bainahumul adawata, mun afka gaba tsakanin Yahudu da Nasara, wal bagdha'a, da hushi, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin kiyama. Fa kullu firqatin, dukkan wata jama'a, minhum, daga cikin su, tukhaliful ukra, tana sabawa waccan. Kullama auqadu naran, ko da yaushe suka kunno wuta, lil harbi, dan yaki da annabi da sahabbai, adfa'aha Allahu, Allah sai ya kashe wutar. Kullama araduhu raddahum, ko da yaushe suka nufo annabi sai a maida su. Wa yas'auna, sai su tahi, fil ardi, cikin ƙasa, fasadan, suna masu ɓanna, bil ma'asi, da sabo. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah bai jin kan masu ɓanna, bi ma'ana annahu yu'aqibuhum, Allah uquba yake musu.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Allah ya ce walau anna ahlal kitabi, da dai malaman Yahudawa da Nasaru, amanu, sun ba da gaskiya da annabi da Qur'ani, wattaqau, sun kiyaye kahurci. Allah ya ce la kaffarna anhum, da mun kankare musu, sayyi'atihim, zunubansu, wala adkhalnahum, da mun shigar da su, jannatin na'ima, aljanna ni'ima.
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Allah ya ce walau annahum, da dai su Yahudu da Nasara din, Aqamut Taurata, sun tsaida attaura ta Yahudawa, wal Injila, da Injila ta Nasarawa, bil amli bima fihima, an yi aiki da abin da ke cikin su. Wa minhu, yana da cikin aiki da Injila da aiki da attaura, al-imanu bin nabi, a ba da gaskiya annabi Allah ya aiko shi, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka sauko musu, min al-kutubi, daga littattafai, min rabbihim, daga ubangijinsu. Da sun yi haka, ina wanda ya imani bai talauci. La akalu min fawqihim, da sun yi a ci abinci daga sama, wa min tahta arjulihim, kalkashin ƙafafuwa, bi an yusa alaihim rizqa, da an yalauta musu arziki, wa yufira, ya kwarara, min kulli jiha, ta ko ina. Duk wanda ya yi imani ya yi aiki bi muqtaril imani, la yusibuhu al-faqr wa dhaiq, talauci ba zai same shi ba ko kunci. Allah ya ce minhum, daga cikin Yahudawa da Nasaru akwai ummatun, wata jama'a, muqtasida, matsakaiciya, tana aiki da shi. Su ne wanda suka ba da gaskiya da annabi, kamar Abdullahi bin Salam da abokan shi. Amma wa kasirun minhum, amma masu yawa daga cikin Yahuda da Nasara, sa'a yayi muni ma abin da ya amaluna, suke aikatawa, bihi, da wannan.
صدق الله.
Alhamdulillah.